Sanarwa ta musamman. A ƙoƙarinta na lalubo hanyoyin samar da cikakken tsaro da zaman lafiya a faɗin jihar nan baki ɗaya, Majalisar Tsaro da Samar da Zaman Lafiya ta jihar ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal na sanar da al'ummar jihar Zamfara, musamman masu amfani da babura, cewar bayan wani kyakkyawan nazari da ta yi a zamanta na Laraba 10 ga watan Yuni shekara ta 2024, ta fitar da dokar cewa daga ranar Litinin ɗin mai zuwa 15 ga watan Yuni shekara ta 2024 an taƙaita zirga-zirgar babura a dukkanin faɗin jihar Zamfara mai ƙananan hukumomi 14 tun daga ƙarfe 8 na yamma har ya zuwa ƙarfe 6 na safe a kullum, har sai abin da hali ya yi. Ita dai wannan dokar ta takaita zirga-zirgar babura da gwamnatin ta fito da ita, ba ta fito da ita ba ne domin kuntata ma wani ko kuma wa'insu al'umma ba, face an fitar da ita ne da kyakkyawar manufar inganta sha'anin tsaron jihar nan tamu. Kazalika gwamnatin da kuma majalisar tsaro za ta ci gaba da bibiyar sha'anin tsaron, ma'ana da zarar sha'anin tsaron ya inganta za a dakatar da wannan dokar. Da fatan al'ummar jihar Zamfara za su yi wannan dokar kyakkyawar fahimta da kuma ba ta goyon bayan da ya kamata. Da fatan Allah shi kawo mana tsaro da dawwamammen zaman lafiya a faɗin jihar nan tamu da kuma ƙasa baki ɗaya. Mun samu wannan sanarwa ne daga majalisar tsaro ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Dauda Lawal.